Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja a ranar Laraba ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, da kada ta amince ko ta shiga cikin duk wani taron da jam'iyyar ADC da wani rukunin shugabanci na wucin gadi ke shiryawa. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, mai shari'a Joyce Abdulmalik ce ta yanke wannan hukunci tare da hana tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da wasu jigajigan jam'iyyar tsoma baki a harkokin shugabancin jihohi na ADC. Wannan shari'a dai ta samo asali ne daga ƙarar da Norman Obinna da wasu mutum shida suka shigar, suna ƙalubalantar halascin wani kwamitin riƙo wanda ba shi da ikon shirya tarukan jam'iyyar. Kotun ta bayyana cewa tsarin da aka bi wajen kafa kwamitin shirya tarukan bai yi daidai da kundin tsarin jam'iyyar ba, kasancewar ba shi da mafaka a tsarin doka. Haka zalika, mai shari'ar ta jaddada cewa dole ne jam'iyyun siyasa su bi dokokin kundin tsarin su, kamar yadda kotun na da ikon shiga tsakani idan aka samu karya doka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasa, musamman 'ya'yan jam'iyyar ADC, ke dakon hukuncin kotun ƙoli kan rikicin shugabancin jam'iyyar, wanda tuni lauyoyin jam'iyyar suka buƙaci a yi gaggawar yin hakan don jam'iyyar ta ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2027. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.